Assalamu alaikum wa rahmatullah, mutanen wannan gida, barkanku da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. So a wannan bidiyo namu na yau, insha Allah za mu yi bayani akan yadda za ka ba WhatsApp ɗinka tsaro, ta yadda za ka kare WhatsApp ɗinka daga sharrin hackers. So ba mamaki ana bibiyar ka a WhatsApp ba tare da ka sani ba. Duk wani abu da kake yi a WhatsApp ana bibiyar ka, ana ganin duk wani abu da kake yi. Ta za ka gane ana bibiyar ka a WhatsApp? Kada a manta da liking na wannan bidiyo da sharing domin 'yan uwa su amfana. So ba tare da ɓata lokaci ba, mu je cikin bidiyon kai tsaye. Sai da farko za ka je a cikin WhatsApp naka kamar haka. So bayan ka shigo a cikin WhatsApp naka, sai ka taɓa nan wajen inda kake ganin alamar ɗigo yanka yankan nan guda uku, shi za ka taɓa. So bayan ka taɓa shi, zai baka option kamar haka. So sai ka taɓa wajen linking device ɗin nan, shi za ka taɓa. So kana taɓa shi, zai nuna ma wannan feji kamar haka. So idan akwai mai bibiyar ka a WhatsApp ba tare da ka sani ba, a nan wajen za ka ga wayar da ake bibiyar ka da ita kenan, wadda aka yi linking da WhatsApp naka ba tare da ka sani ba. So kasancewar babu wata waya wadda aka yi linking da WhatsApp namu, kun ga ba za mu ga waya ko ɗaya ba. So amma idan kai ka ga wata waya a nan, so gaskiya wani ne ya ma linking da WhatsApp ta yanda yake bibiyar ka ba tare da ka sani ba. Duk wani abu da kake yi a cikin WhatsApp yana gani, amma kai baka sani ba. Sai kai ƙoƙari ka yi log out ɗinta, saboda gaskiya hackers ne kawai, hackers suke irin wannan abu, yaudara ce. Kada ku manta, idan kun ji daɗin wannan bidiyo, ku yi mana liking da sharing domin 'yan uwa su amfana. Wannan shine takaitaccen bayani akan wannan bidiyo. Da fatan wannan bidiyo zai amfane mu. Mun gode, mu haɗu a lokaci na gaba.